Turƙashi wannan da yake nuni da cewa alamar ƙarshen Faransa ya zo a Nijar, ma'ana dai an raba gari kuma an yanke duk wata mu'amala. Nan da yadda kuke gani ofishin jakadancin ƙasar ta Faransa ne a jamhuriyar Nijar, wanda kuma ya kasance makeke ne kuma kasurgumin waje wanda za a iya cewa shekara da shekaru ba wai tun yanzu ba yake a jamhuriyar ta Nijar, kuma inda Faransa ke gudanar da al'amuranta a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai tun bayan da sojojin wato juyin mulki suka kawo ƙarshen waccan mu'amala. Sai dai kuma wasu abubuwan da suka fara fitowa fili bayan wato raba gari da jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar ta Faransa ta yi. Yanzu haka dai za a iya cewa wannan ofishi na jakadanci Faransa ta rufe shi rob, domin kuwa za a iya cewa tun da dukkan alama wato mu'amalar da ke tsakaninta da ƙasar ta Nijar ta ƙare, dole ne a rufe wannan ofishi. Wasu na ganin cewa da rufe ofishin kamar akwai matsala a ciki, inda masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke ganin cewa wato raba garin da Nijar ta yi da Faransa tamkar akwai wani babban kuskure a cikinsa. Musamman ma dai wasu na ganin cewa bai kamata ba a daidai wannan gabar da jamhuriyar Nijar ɗin ke cikin wannan hali ya kamata a ce ta raba gari da Faransar ba. Duk da yake dai ana kallon cewa zaman da Faransa take da Nijar tun tsawon lokaci babu wani ci gaba da wato Faransa ta kawo ma jamhuriyar Nijar. Asali ma za a iya cewa dai Nijar ɗin ce a yanzu haka idan za a yi calculating take bin Faransa wasu kuɗaɗe, domin kuwa jamhuriyar ta Nijar tana shan wahala ne a hannun Faransa a daidai lokacin da ita Faransa ke ganin cewa tamkar taimaka ma Nijar take. Ba dai iya jamhuriyar Nijar kaɗai ba, wato ya danganta da makircin da ƙasar Faransa ke wa ƙasashen Afirka da dama. Yanzu haka dai akwai ƙasashe da dama kusan guda 14 wanda suka kasance renon ƙasar ta Faransa, ciki kuwa har da Nijar ɗin da yanzu ta ɓalle. Yanzu haka dai bai wuce ƙasa 12 ba wadda za a iya cewa ke ƙarƙashin ƙasar ta Faransa a ƙarƙashin wancan tsari nata na mulkin mallaka. Kuma duk da yake dai tana ikirarin cewa ta 'yanta waɗannan ƙasashe na wato yankin Afirka Sahel, amma dai za a iya cewa idan aka duba wato akwai munafurci cikin al'amarin. Ƙungiyar ECOWAS da za a iya cewa shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da jagorantar ta, a za a iya cewa dai har yanzu tana ɗaya daga cikin wato umul aba'isin dai sake rikita dimokuraɗiyyar, duk da tana ƙoƙarin kare dimokuraɗiyyar ne. Amma dai ana ganin ƙasashe da dama da ke ƙarƙashin inuwar ta wannan ECOWAS dai suna shan wahala a yanzu haka, domin kuwa idan aka duba matsalolin tsaro da ke addabar wasu ƙasashen Afirka, akwai buƙatar a ce ƙungiyar ta ECOWAS ta saka baki domin dai a ceto waɗannan ƙasashe, maimakon mai da hankali akan saka ma Nijar takunkumi da ire-iren su, ma'ana wanda suka bijire ma muradin ta. Ita dai ƙungiyar ta ECOWAS za a iya cewa wasu daga cikin Turawan Faransa wato su ne ke ci gaba da juya wannan ƙungiya, amma sukan yi amfani ne wato da shugabannin Afirka sai su naɗa su a matsayin shugabanni, wanda hakan zai sa a dinga ganin tamkar ba Turawa ne a ciki ba. Amma za a iya cewa dai wato abu ne wanda za a iya cewa ungulu da kan zabuwa kenan. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan nazari.